كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Hakika muna matuƙar godiya zuwa ga Allah madaukakin sarki wanda yake da cikakken mulki da iko, wanda cikin amincewarsa da yardarsa ya tara mu a wannan majalisi, a wannan masallaci Masjid MEM da ke wannan anguwa ta Bani Zumbu ta biyu a nan Ramfuwan Bare, domin gabatar da wannan gagarumar daura ta waɗannan manya-manyan malamai da suka kawo mana ziyara, waɗanda malamai ne waɗanda sanannu ne a wurinmu, ba shi ne karansu na farko a wannan majalisi ba, a wannan masallaci, wanda muna musu marhaban da zawa a wannan ƙasa tamu kuma a wannan gari namu mai albarka, a wannan rana ta Alhamis wadda yake 9 ga wata na Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1444, wanda yau muna 2 ga wata na uku 2022, 2023 afwan, domin gabatar da wannan karatu da waɗannan manya-manyan malamai suka kawo mana ziyara. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki shi amfane mu da ilimin da Allah maɗaukakin sarki ya ba su, kuma shi ba mu ikon fahimta da gane abubuwan da suke karantar da mu. Muna godiya kuma ga waɗanda suka zamanto su ne sila, su ne sababi na gayyato waɗannan malamai a wannan gari. Allah ya sa musu albarka, kuma Allah ya sa mu duke su albarka, da waɗanda suke ta zarganiya da malaman waɗannan masallaci, dukansu Allah ya musu albarka cikin rayuwarsu da zuriyarsu. Mun hudda wannan lokaci ne, lokaci ne wanda yake da wahala matuƙa na halarto majalisi domin gabatar da karatu. To dai galibi mun hidda shi ne sakamakon ɗalibai waɗanda za su amfana da waɗannan littattafai guda biyu da za a karantar. Na farko muna da Sharhu Sunna lil Imam al-Barbahari rahimahullah, wanda insha Allah shi muna fatan cikin waɗannan sati guda ɗaya muna fatan malam zai kammala shi, shi yasa muka samu matani. Ba za a yi dogon sharhi ba saboda galibi ɗaliban ilimi za su amfana da abin da ke cikin shi. Hanya ce ta kowa, musamman neman ilimi, kamar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a hadisin Anas dan Malik, hadisi yana nan cikin Sunan na Ibn Majah, wanda Imam al-Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Silsilatu Sahiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Wannan hadisi kada ya ishe mai zamanto ishara da wajibi da tashi domin neman ilimi, musamman ga ɗalibai. To wannan shine sababin da ya samu ka sanya wannan lokaci. Lokaci ne mai wahala matuƙa, lokaci ne da galibi al'umma suna buƙatar su huta a wannan lokaci, amma muka sanya shi saboda ɗalibai su ribace shi, saboda su ɗalibai sun san wahalhalu da Da faman da ake sha wajen neman ilimi. To alhamdulillah, kuma ga abu har ya zo mana har gida. Kenan dan mun sanya wannan lokaci ga mutumin da yake neman ilimi, ba zai bashi wahala ba domin halarta wannan majalisi. Kenan bayan an kare wannan daura, insha Allahu, bayan sallar magariba akwai tafsir da malam za su gabatar insha Allahu na kowace rana a cikin waɗannan kwanaki da za su yi a wannan gari. Wa shau thani, akwai kuma bayan sallar asuba akwai karatu na Hisnul Muslim, wanda yake takaitattun lokaci ne muka ba malam, bai wuce minti 15 zuwa minti 20. Kenan ga waɗanda suke da dama na samun sharaka wannan karatu, kenan bayan sallar asuba ma akwai karatu na Hisnul Muslim da malam zai gabatar insha Allahu. Don haka muna ma malamanmu barka su da zuwa. Allah shi ba mu iko da amfanuwa da abin da za su karantar da mu. Kuma ƙarshen karatu za mu ba ɗalibai dama waɗanda suke da tambayoyi, ana iya rubuto tambaya ko wani ta'aliki ko wani tambaya da mutum yake da dangane da karatun da malam zai gabatar cikin waɗannan littattafai guda biyu. Don haka Allah ya sa albarka daga cikin abin da malamanmu za su karanta, kuma shi ba mu ikon fahimta da ganuwa da abin da za su karantar da mu. Za mu gabatar da malam, shine Dr. Muhammad Nazifi Inuwa daga birnin Kano. Falyatafaddal mashkura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ga ba sai na yi dogon wani bayani batun da zan ce wannan ba shine karo na farko da muka taɓa haɗuwa ba, ko da ba da dukanku ba, wasunku dai mun haɗu da su a wannan masallaci wanda yake wannan babban birni na wannan ƙasa ta Niger. Kuma kamar yadda Sheikh Suleimani ya gabatar, littattafai ne guda biyu za mu yi ƙoƙarin mu karanta su, kuma ba dogon bayani za a yi ba. Hikimar yin hakan dai ya zamanto mutum yana da alaƙa da wasu daga cikin littattafai, musamman a babi na aƙida, kuma a babi ma na aƙida ɗin ya zamanto ɓangaren aƙida da kuma manhaji, abin da ya shafi abin da za ka ƙudurce game da Allah Subhanahu wa Ta'ala, da kuma yadda ya kamata mu dinga fahimtar ayoyin Alkur'ani da kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafin da muka ɗauka, wanda shine a hannunku, wanda ake cewa da shi Sharhu Sunna na Abi Muhammad Hassan ibn Ali ibn Khalaf Albarbahari. Wannan malamin mutumin Baghdad ne, kuma za ku ga ba a danganta shi zuwa ga garin Baghdad ba, sai aka danganta shi zuwa ga sana'a, shine Barbahari. Asalin Barbahari nisba ce zuwa abinda yanzu muke cewa da shi buhar. Shi buhar yana cikin abinda ake cewa da shi tawabil, kayayyaki ne da ake amfani da su ko dai wajen haɗa magunguna ko kuma ƙamsasa abinci. Akwai abubuwan da ake sawa cikin abinci, ban san me kuke cewa da kori ba anan. Abubuwa ne ake sa cikin abinci, yadda an sa zaka ji ɗanɗanon abincin ya fito, sannan ƙamshinsa ya fito yadda ya kamata. To su ake cewa da su buhar. Akwai kuma waɗanda haɗa magunguna ake yi da su.
To wannan da yawa daga cikin magabata za ku ga wasu ba a danganta su da garinsu, sai a danganta su da sana'arsu. Kamar ku ji an ce Albazzar, ko a ce da kai Aljazzar, da dai makamantan abubuwan da ake danganta malamai da su. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, za ku ga an ce Sharhu Sunna. Tunda aka ce Sharhu Sunna, wani zai ɗauka sunna a muƙabilin biɗa, ko sunna mu ɗauke ta a muƙabilin farilla, ko kuma mu ce sunna a muƙabilin abinda za a ce da kai wannan ba mustahabbi ba ne, ya ɗan ɗara mustahabbi. To a wannan littafin ba wannan ake nufi ba. Wannan istilahin an fara yin amfani da shi ne a lokacin Imam Ahmad ɗan Hambali, lokacin da Mu'tazilawa suka bayyana, lokacin da Rafida suka yi yawa. To in aka ce a sunna, ba ana magana ba ne akan muƙabilin biɗa, ana magana ne akan sunna a muƙabilin abin da yake warware tauhidi. Saboda haka duk sanda ka ji sun ce a sunna irin waɗannan littattafan, suna nufin aƙida, ko mu ce tauhidi. Shine abin da ake nufi da as-sunna a nan. Dan kada wani ya ji mun fara karatu sai ya ji kuma an ce as-sunna, sai ya ji bai ji ana maganar kama hannu a sallah ba, ko sallama biyu a sallah, ko wani abu. To sunna a nan ba a fiƙihanci ake magana akan ta ba, ba kuma sunna a wajen malaman hadisi ba, ba kuma sunna a wajen malaman larabci ba. A'a, ana nufin sunna a babin aƙida, saboda ana son a bambance wa mutane maganganun da ba su da alaƙa da aƙida ta tauhidi, da kuma warware wa mutane matsaloli da yawa wanda aka shigar da su a cikin babin da ya shafi aƙida. Kuma littafi na farko da aka fara rubutawa da wannan sunan shine As-Sunna, Kitabu Sunna na Imam Ahmad dan Hambali. Shine littafi kusan na farko da aka fara rubuta. Sai littafin As-Sunna na Ismail bin Yahya Al-Muzani. Akwai littafin As-Sunna na Imam Al-Athram, wanda aka fi sani da Abubakar Muhammad ibn Muhammad Al-Baghdadi. Akwai.